Zuwan manzo fiyayye ya kira kowa da kowa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أجارني الله وإياكم. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallona a wannan majalisi namu mai albarka mai suna Haske a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan tasha tamu mai albarka mai daraja wanda ake kira African TV 3, ina muku gaisuwa tatacciya, gaisuwa daga Allah da manzansa, wanda farkonta aminci ne, tsakiyan gaisuwar kuma albarka ne, ƙarshenta kuma rahama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. To uwa masu kallo na maza da mata a duk inda kuke, ina mai nuna farin ciki da jin daɗi da gamuwa da fuskokin nan masu albarka, fuskokin da suke ɗauke da imani, fuskokin da suke shauƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fuskokin da suke nuna soyayya ga manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fuskokin da suke ƙaunan gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu fatan rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fuskoki masu son haskaka da irin hasken rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allah Ubangiji ya haɗa mu da wannan bawan Allah, manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna so mu ɗebo daga cikin hasken rayuwansa, mu haskaka da shi a nan duniya, saboda mu haskaka da shi a gobe kiyama, ranar da dukiya da ‘ya'ya ba sa taɓa amfani sai wanda ya je wa Allah da tsarkakakkiyar zuciya. Waye wannan bawan Allah? ‘Yan uwa, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen al'umma, shugaban manzanni da annabawa, cikamakin annabawa, wanda babu wani annabi bayansa har abada, har ranar tashin kiyama, wanda Ƙur'aninsa da littafinsa shine fiyayyen dukkan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Alƙiblarsa da yake fuskanta ya yi ibada muke fuskanta ita ce fiyayyar alƙibla. Wannan bawan Allah shi ne wanda zai fara shiga aljanna a buɗe masa kafin kowa ya shiga. Shi ne bawan Allah wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fita a gobe ƙiyama. Badaɗin Allah shi ne mai babban ceto gobe ƙiyama, a inda kowane annabi zai nuna ba zai iya ba sai shi. Kai, alhamdulillahi, duk wanda Allah ya sanya shi ya fito cikin al'umman wannan bawan Allah ya gode wa Allah. Allah yana son shi da alkhairi da ni'ima. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi dai mutum ne kaman kowa. An haife shi ne kamar yadda ake haihuwan kowane ɗan adam. Yana da uwa, yana da uba. An san lokacin haihuwarsa. Wannan bawan Allah yana ci, yana sha, yana bacci, yana jin yunwa. Wannan bawan Allah yana bawali, yana bayan gida, yana da buƙatu kuma yana biyan buƙatunsa. Ya yi zama da iyali, ya haifa kamar yadda shi ma aka haife shi. Allah ba shi ‘ya'ya maza da mata, ya zauna da maƙwabta, ya zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, ya zauna da Kiristoci da Yahudawa da masu bautawa gumaka. Wannan bawan Allah yana rashin lafiya kamar yadda kowa yake rashin lafiya, sai dai rashin lafiyan tashi ba ta kai shi ga naƙasa. Bambancin wannan bawan Allah da mu shine shi wannan bawan Allah, Allah ya keɓance shi da wahayi da saƙo. Allah ya keɓance shi da annabci da manzanci. Wahayi yana zuwa masa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe shi da mu'ujiza daban-daban. Wannan shi ne bambancin shi da mu. Bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Bawa ne na Allah kamar yadda muke bayi na Allah. Dai tsiran da bambancin, shi manzo ne na Allah kuma annabi ne na Allah mai karɓo saƙo daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto haske abin haskakawa a lokacin da al'umma suke cikin duhun gaske, a lokacin da al'umma suke cikin ɗimuwa, a cikin duhu, ba su san makama ba, ba su san mafita ba, ba su san rayuwa ba. Zuwan wannan bawan Allah sai ya haskaka musu, Allah ya fidda mutane daga duhu zuwa haske a ta dalilin zuwan shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke ce, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur. Allah shine masoyi majibincin waɗanda suka yi imani.
Yakan fidda su daga duhu zuwa haske. Allah ya nuna cewa ya mana wata baiwa wanda babu wata baiwa irinta. Ya nuna cewa ya mana baiwan aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a inda yake karanta mana Alƙur'ani da hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya yi baiwa ga mumunai, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya aiko manzo zuwa gare su, yana karanta musu littafin Allah, yana tsarkake zukatansu, yana wanke zukatansu, yana tsaftace zukatansu, yana fidda shirka da hasada da gilli da ƙyashi a cikin zuciyarsu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha fa hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsarkake zukata, yana tsaftace zukata, yana fidda shirka da duk wani gilli, ya bar zukatan mutane tsaftatacciya. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikma. Annabi yana sanar da al'ummansa littafin Allah da kuma hikimomi, shine sunnan manzo Allah. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, saboda al'umma sun kasance kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi dalalin mubinin, a cikin bata bayyananne. Wani irin bata ne ya wuce mutum ya sassaƙe bishiya da kansa ya zo yana masa sujada? Wani irin ɓata ne ya wuce mutum ya je ya ɗauko dutse ya ajiye shi a gaban shi wai shine Allahn shi? Wani irin ɓata ne ya wuce mutum ya je ya mulmula gunki da nakiya ko da cincin ya zo yana bauta masa, amma idan yunwa ta kama shi ya cinye gunkin nan ya sha ruwa daram? Wani irin wauta ne da ɓata ta wuce mutum Allah ya bashi mace ya je ya binne ta tana da ranta, saboda yana ganin ya kunyata, Allah ya bashi abun kunyata, shi wane ne ya haife shi? To irin wannan yanayin ne ɓata Allah maɗaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fidda mutane daga duhu zuwa ga haske. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne ga al'umma. Za mu ji irin hasken rayuwarsa. Wanda duka ya riƙe manzon Allah to babu shakka ya haskaka a nan duniya da lahira. Wannan bawan Allah, kamar yadda na ce, mutum ne yana ci yana sha, ya zo mana a ɗabi'an mutum. Saboda me? Mun san haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin nan ya fito ne a cikin dangi wanda yake tsabtataccen dangi, mafi darajan dangi, mafi ɗaukakan dangi, wanda danginsa ya fi dangin kowa ɗaukaka da daraja a doron ƙasa. Dangi da kuma ƙabila mafi girman ƙabila, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki wato ya fifita Kinana akan dukkan ‘ya'yan Annabi Ismail, sannan ya fifita Ƙuraishawa daga cikin Kinana, sannan kuma ya fifita Bani Hashim daga cikin Ƙuraishawa, sannan ya fifita kuma ya fifita ni a cikin Bani Hashim, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito. Da fatan insha Allahu tabaraka ta'ala za mu ci gaba da bayani. Bari mu je hutu ɗan kaɗan, Mu da mu miƙe. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Duniya duka ta yi dundum da zuwan manzo fiye.